1921 ita ce shekarar da Sarkin Katsina Muhammad Dikko ya zama basaraken arewacin Najeriya da ya fara zuwa hajji kuma ya je Ingila. A shekarar aka tuɓe Sarkin Zazzau Aliyu Ɗan Sidi. Sannan kuma a shekarar ne Majalisar Shari'a ta Sarkin Ingila ta tabbatarwa da Oluwa na Lagos, Chief Amadu Tijjani, haƙƙin mallakar filayensa da gwamnati ta ƙwace a Apapa. Ku biyo mu domin jin muhimman abubuwan da suka faru a fannin siyasa, tattalin arziki da zamantakewar al'umma a tarihin Najeriya a shekarar 1921 daga nan Tarihi TV tare da Maude Rabiu Gwadabe. Kafin mu tsunduma cikin shirin, ku danna mana subscribe, sannan kuma mu haɗu a comment section domin jin abubuwan da suka fi ɗaukar hankalinku a shekarar. Domin samun ƙarin bayani game da labaran da muke kawo muku, sai ku duba sashen madogara da ke ƙarshen bidiyon nan ko kuma rubutun da ke ƙasan bidiyon a YouTube.
Albishirinku masu kallon mu, wannan karan mun shirya tsaf da tashar mu 'yar yayi, wato Algaita TV. Hausawa suka ce abu namu maganin akwabe mu. Don kuwa Algaita TV ta shirya muku dadaɗen shirye-shirye kamar yadda kuke gani. Bayan waɗannan ma akwai wasu shirye-shirye suna nan tafi. Ku ci gaba da kallo tare da iyalinku kamar yadda ni ma nake kallo tare da nawa iyalin.
Algaita TV, nishaɗin al'umma cikin aminci.
Madalla, ku karkaɗa kunnuwanku, ku sha labari. Barkanmu da shigowa shekarar 1921. A farkon watan Janairu ne annobar sankarau ta ɓulla a arewa maso yammacin lardunan Arewa. Wani bature da ke aikin jinya, wato nas, a birnin Kebbi shi ne ya fara gano cutar, sannan likitan lardin Sokoto Dr. Moiza ya tabbatar da ɓullarta. An gano cewa annobar ta riga ta yaɗu matuƙa a yammacin lardin Sokoto da kuma arewacin lardin Kwantagora mai maƙwabtaka. An samu asarar rayuka masu ɗimbin yawa, kuma kamar yadda aka saba, talakawa da ke rayuwa cikin cunkoso da kuma matasa su ne suka fi mutuwa. Annobar ta yi tsanani lokacin hunturu sa'ad da mutane ke rufe tagogi wurin bacci, kuma ƙura mai ɗauke da ƙwayoyin cuta ta baibaye ko'ina. Babban matakin da aka ɗauka shi ne hana tarukan jama'a domin rage yaɗuwarta. Wannan ta sa Gwamna Clifford, ba da sonsa ba kuma ba da jin daɗin sarakunan yankin ba, ya fasa kai ziyarar da ya shirya kaiwa domin gudun kar jama'a da za su yi dafifi wurin tarbarsa su ƙara yaɗa annobar. Bayan nan ne aka buƙaci taimakon Turawan asibiti da na mulki da jami'an railway su tabbatar da ɗaukar matakin yayyafa ruwa a kasuwanni da tashoshi da gidaje kafin yin shara, saboda a rage tada ƙura da kuma kaucewa cunkoson jama'a, sannan kuma da barin iska da hasken rana su ratsa gidaje da ɗakuna. Turawan mulki sun yi aiki tuƙuru wurin wayar da kan jami'an masarautu su tabbatar da wannan gagarumin aiki. Lokacin da ruwan sama ya sauka cikin watan Mayu, sai cutar ta lafa, amma duk da haka Dr. Moiza, wanda ya yi hasashen annobar na iya dawowa da kaka, ya horar da malamai waɗanda aka tura hanyoyin fatake domin wayar da mutanen da ke wuraren su tsaftace muhallinsu da kyau lokacin da ake cikin laima. Wannan ya sa har zuwa ƙarshen shekara bayan ɗaukewar damuna, annobar sanƙarau ba ta sake ɓulla ba. To daga batun annoba sai ko mu koma birnin London, inda wakilan 'yan gwagwarmaya baƙaƙen fata daga yammacin Afirka ke dakon amsar takardun buƙatun da suka miƙa gwamnatin Birtaniya. A ranar 26 ga Janairu, wato makonni 3 bayan da Viscount Milner, ministan kula da ƙasashen da Birtaniya ke wa mulkin mallaka, ya tura buƙatun ƙungiyar National Congress for British West Africa NCBWA tare da shawarwarinsu ga sarkin Ingila, sai ya sanar da wakilan ƙungiyar da suka je London cewa sarki ya amince da shawarar ministan cewa lokaci bai yi ba da za a fara zaɓen majalisar wakilai a ƙasashen yammacin Afirka. Haka kuma ministan ya ƙi amincewa da buƙatar da suka yi ta neman ganawa da shi. Wakilan, waɗanda suka fusata matuƙa da jin wannan sakamako, ba su miƙa wuya kai tsaye ba.
Sai suka rubuta masa doguwar amsa mai shafi 44 inda suka kawo hujjoji daki-daki game da buƙatunsu, sannan suka jaddada roƙon ya amince ya gana da su, domin a cewarsu zuwa da kai ya fi saƙo. Wakilan NCBWA sun kuma samu goyon bayan jam'iyyar adawa ta Labour, amma duk da haka sabon ministan kula da ƙasashen da Burtaniya ke mulkin mallaka, Winston Churchill, wanda ya maye gurbin Viscount Milner, ya sanar da su a saƙon da ya aike musu ranar 17 ga Fabrairu cewa bai ga dalilin tattaunawa da su ba. To daga London sai mu dawo Zaria, mu je da ta kwashe game da ƙorafin da baturen mishan Dr. Walter Miller ya shigar game da Sarkin Zazzau Aliyu Ɗan Sidi. A ranar 27 ga Janairu, Sarkin Zazzau ya gurfana gaban jami'in bincike na musamman domin tantance laifuffukan da aka tuhume shi da su a shekarar 1920, kamar yadda kuka ji a cikin shirinmu da ya gabata. A nan aka gabatar masa da bayanai da shaidu na tabbatar da laifuffukan da ake tuhumarsa, kuma duk da ya barranta kansa daga dukkan tuhumar, bai yi nasarar gamsar da Turawa ba. Don haka, a ranar 7 ga Fabrairu, gwamnatin mulkin mallakar Najeriya ta tuɓe shi daga sarauta bayan shekaru 18 a mulki. A cewar gwamnatin, ta tabbatar da laifuffukan da ake tuhumarsa da su. Laifuffukan dai sun haɗa da kisan kai, da bautar da talakawansa, da katsalandan cikin fannin shari'a. Daga nan kuma aka ba shi zaɓi. Ko dai a tisa ƙeyarsa zuwa garin Anfa da ke jihar Kogi a yanzu, inda zai zauna tsawon rayuwarsa, ana ba shi fanshon fan 100 kowace shekara, ko a tafi da shi Legas a gurfanar da shi gaban shari'a bisa tuhumar kisan kai. Sai ya zaɓi a tura shi Anfa. A ranar 28 ga Fabrairu kuma gwamnati ta amince da naɗin Dalhatu Ɗan Yaro a matsayin sabon Sarkin Zazzau. Sarki Dalhatu daga zuriyar Bare-bari yake, kuma shi ne magajin gari lokacin da Aliyu Ɗan Sidi ya zama sarki. Sai dai Aliyu ya tuɓe masa rawani, amma Turawa suka sa ya mayar da shi sarautarsa. Wannan ne dai karo na farko da aka yi wa magajin gari sarautar Zazzau. Wannan kora da aka yi wa Sarkin Zazzau Aliyu Ɗan Sidi sanadiyar ƙarar da Dr. Walter Miller ya shigar ta zama wata gagarumar nasara ga Turawan mishan. Amma nasarar bata ɗore ba, domin kuwa a cikin watan Afrilu aka naɗa Herbert Richmond Palmer ya zama mataimakin gwamnan Najeriya mai kula da lardunan Arewa. Shi ko wannan lauya, masanin harsuna, tsohon resident na Kano, mutum ne da ya yi imani da gudanar da tsarin mulkin mallaka ta hanyar amfani da sarakuna, gashi kuma mai adawa da 'yan mishan. Don haka yana kama aiki sai ya wakilta wani baturen mulki ya buɗe fayil ɗin binciken Sarkin Zazzau Alu. Ba a jima ba kuwa sai ga rahoto ya isa Kaduna wanda ya bayyana cewa baturen mulkin Zaria Bing Hall dama ya ƙullaci Sarki Aliyu, kuma ya tattara shaidunsa ne ta hanyar yi wa fursunoni alƙawarin saki idan suka tabbatar da zargin da ake wa Sarki Aliyu. Haka kuma iƙirarin da Bing Hall ya yi cewa Sarki Aliyu ya aika an sa masa dafi a abinci don ya kashe shi ya nuna yadda yake neman sa da sharri. Bayan nan kuma aka kama manyan mutanen da suka ba da shaida lokacin da ake tuhumar Aliyu Ɗan Sidi da laifin shaidar zur. Daga nan sai sauran shaidu suke ta ɓarkowa suna cewa abin da suka faɗa a baya ƙarya suke yi. Wannan ta sa al'ummar Zaria suka fara tunanin sarautar Dalhatu bata tabbata ba, kuma Aliyu Ɗan Sidi zai koma kujerarsa. Cikin watan Disamba gwamna Clifford ya dawo Najeriya daga hutun da ya tafi. A nan ya iske rahotanni guda uku mabambanta game da Aliyu Ɗan Sidi a teburinsa. Shaidun dai su ne a duk rahotannin uku, amma a kowanne shaidar da suka bayar ta bambanta. Babban shaidar masu shigar da ƙara, Malam Yaro, mutum ne da Sarki Aliyu ya kore shi saboda yadda yake yawan kai tsegumi wurin Dr. Miller. Haka kuma a shekarar 1920 ya yi wa Bing Hall tayin zama ɗan leƙen asirinsa. Kuma a rahoton da Palmer ya tattara an gano cewa Malam Yaro shi ne ya samo biyu daga cikin mutanen da suka ba da shaidar cewa Sarki Aliyu ya bar wasu fursuna sun mutu da yunwa a kurkuku. Har ma ya yi musu alƙawarin lada idan suka yi shaidar zur. Shi ma wazirin Zazzau sai ya kama inda-inda. Yayin da ma'aji ya ce lokacin da 'yan majalisar sarki suka gargaɗi talakawan Zaria kar su ba da shaidar ƙarya, Mr. Bing Hall ne ya yi musu faɗa cikin fushi, don haka suka ja da baya suka sa ido. Hakan ta sa gwamna Clifford ya fahimci cewa lallai an yi rashin gaskiya a binciken da aka yi wa Aliyu Ɗan Sidi.
Amma warware hukuncin na iya zubar da ƙimar gwamnatin mulkin mallaka a idon 'yan Najeriya. Don haka da ya ga ana ta jita-jita a birnin Zaria cewa wai Sarki Aliyu zai koma kan gadon sarautarsa, sai ya sa Sarki Dalhatu ya shirya masa gagarumar daba don tabbatarwa da mutane cewa gwamnati tana tare da shi. Daga batun masarauta sai kuma na ma'aikata. Domin kuwa cikin watan Fabrairu ne aka miƙa ministan da ke kula da ƙasashen da Birtaniya ke mulkin mallaka rahoton kwamitin Rice game da gyaran albashin baƙaƙen fata da ke yi wa gwamnatin mulkin mallaka aiki a Najeriya. Shi kuma sai bayan wata 9 ya dawo da saƙon gwamnatin Birtaniya. An kwashe tsawon wannan lokaci saboda gwamnatin Birtaniya ta yi ƙoƙarin daidaita albashin da take biyan ma'aikatanta a baki ɗayan ƙasashen da take wa mulkin mallaka a yammacin Afirka. Sai dai fa, tun kafin samun ansa daga London, ma'aikatan gwamnati suka shiga taraddadi saboda karayar tattalin arzikin da aka shiga tun a farkon 1920 ta sa ciniki ya yi ƙasa, kuma kuɗin shigar gwamnati ya ragu. Don haka suke ganin zai yi wuya gwamnati ta amince da ƙarin albashi mai gwaɓi. Hakan kuwa aka yi, domin daga ƙarshe dai ƙarin albashin da aka amince da shi ya koma daidai da wanda kwamitin Carr Cameron ya ba da shawara tun da farko. Wannan mataki ya sa ƙungiyar ƙwadago ta NCSU ta fara barazanar yajin aiki. Amma babban sakataren gwamnatin mulkin mallakar Najeriya Sir Donald Cameron ya gargaɗe su cewa duk wanda ya shiga yajin aiki to ya sallami kansa. Duk da haka, rassan ƙungiyar da ke Port Harcourt da Kaduna sun dage sai sun shiga yajin aikin, amma shugabanninsu na ƙasa da ke Legas suka hana. Da ƙyar aka shawo kan reshen Kaduna suka haƙura, ko da dai sun ja kunnen shugabannin na ƙasa cewa dole ne su yi ta maza su ɗauki matakin da zai nuna wa gwamnati cewa ba za su bari ta ci gaba da raina musu hankali ba. Jaridar African Messenger ta shawarci ƙungiyar kar ta shiga yajin aikin, duk da ta koka da abin da ta kira bayan jiran shekaru 2 ma'aikata 'yan ƙasa suna nan jiya yau. Jaridar ta ce wa babban sakataren gwamnati Cameron, irin wannan halin zai sa ma'aikata su daina yi wa gwamnati biyayya. Shi kuma reshen ƙungiyar na Kaduna ya rubuta masa cewa wato dai matsayin baƙin fata bai wuce irin na mayunwacin da yake bara biredi ba, amma ana ta masa alƙawari an ƙi cikawa. Daga batun gwagwarmayar neman haƙƙin 'yan ƙwadago sai na aikin jarida. A ranar 10 ga watan Maris, Ernest Sissei Ikoli ya kafa jaridar The African Messenger. Wannan jaridar tana fitowa ne a duk ranar Alhamis kuma ana sayar da ita kan farashin taro. Mawallafi kuma editan wannan jarida, Mr. Ernest Ikoli, ɗan asalin ƙaramar hukumar Nembe ne da ke jihar Bayelsa ta yanzu. Ikoli na daga cikin ɗaliban farko na King's College a shekarar 1909, inda ya kammala a 1913 har ya riƙe muƙamin shugaban ɗalibai a shekararsa ta ƙarshe. Daga nan ya kama aiki a matsayin malamin makarantar har zuwa 1919, inda ya ajiye ya shiga aikin jarida a matsayin mataimakin editan Lagos Weekly Record ƙarƙashin Horatio Jackson. Buɗe gidan jaridar African Messenger da Ikoli ya yi yana da muhimmanci a tarihin Najeriya. Na farko dai ya zamo editan jarida na farko da ya karatunsa a Najeriya, kasancewar duk waɗanda suka gabace shi a ƙasashen waje suka yi karatun boko. Na biyu kuma shi ne editan jarida na farko a birnin Lagos wanda ya zo daga yankin Niger Delta. Da yake muna batun waɗanda suka kafa tarihi, bari mu garzaya birnin Katsina domin jin yadda Sarki Muhammad Dikko ya kafa tarihin zuwa Ingila da kuma zuwa Hajji tsakanin sarakunan arewacin Najeriya. A ranar 29 ga Mayu, Sarki Dikko ya tashi daga Katsina tare da ɗan uwansa Kankiya Nuhu da Sarkin Musa Ibrahim Yaro da baransa Turaki Muhammadu da ɗansa Usman na Goggo da marubucinsa Malam Barmo da ɗan Sarkin Musa Malam Abubakar da yaransa Nuhu Abawa da matarsa Mai Ɗaki ‘yar Sarkin Kano Abbas da baiwarsa Malka da matar Kankiya Ummul Khairi. Suka tashi daga Katsina sai Kano. A Kano suka shiga jirgin ƙasa zuwa Kaduna. A Kaduna sarki da tawagarsa suka kwana 4, inda ya gana da mataimakin gwamna mai kula da lardunan Arewa Mr. Palmer. Daga nan suka miƙa sai Ikko. A nan suka shiga jirgin ruwa bayan da gwamna ya haɗa su da resident na Sokoto Mr. Webster ya ce raka su har Jidda. A ranar 27 ga Yuni jirgin ya isa tashar birnin Liverpool da ke Ingila. A nan suka fara kashe ƙauyancinsu.
Inda aka sauke Sarki Dikko a wani otal mai hawa bakwai, kuma suke amfani da lift wurin hawa da sauka. Bayan kwana 2 a Liverpool, inda sarki ya hira da 'yan jarida har aka wallafa hotonsa, sai Manchester. Bayan kwana ɗaya suka je Derby kallon gonar kiwon dabbobi. Daga nan suka koma Manchester, aka kewaya da su masana'antar ƙera motoci. Aka kai su, aka nuna musu tarho, har aka ɗauki Usman na Gwaggo zuwa wani wuri mai nisa ya kira Sarkin Katsina suka gaisa. Haka kuma aka kai su sinima suka sha kallo, amma suna tsammani dabo ne. Ranar 5 ga Yuli suka isa birnin London. A nan suka gana da gwamnan Najeriya Sir Hugh Clifford, har ya ɗauki Sarkin Katsina suka je yawon buɗe ido. Daga nan sai gidan zoo, sai banki da wurin da ake ƙira kuɗi, sai kuma wajen kallon su kuwa. Ranar 9 ga Yuli suka ziyarci fadar sarkin Ingila. Bayan sun gana tsawon kamar minti 20, Sarki George na biyar ya miƙa wa Sarkin Katsina lambar girma ta King's Medal for African Chiefs hannu da hannu. Washe gari sai gidan zoo da tafkin wanka. Wan shekare suka je kallon shanu, har sarki ya ga wani sa babba, aka ce shekararsa ɗaya, amma girmansa ya yi ɗan bana huɗu a shanun ƙasarsa, don haka ya saye shi kan fan 35, ya kuma biya kuɗin fito domin a kai masa Katsina ya sami iri da zai inganta shanun ƙasar. Daga nan kuma ya ziyarci gidan su wani baturen mulki a Najeriya wanda Hausawa ke kira langa-langa, wato Mr. Herman Hodge, inda mahaifinsa Lord Wyford ya yi musu liyafa. Har ma da za su tafi ya biya wa sarki kyautar takobi mai hannu da gidan zinariya. Da daddare suka je kallon damben boxing, washe gari kuma sai inda ake wasan jirgin sama. Matuƙi ya tashi ya yi ƙoli, sannan ya yo ƙasa yana jujjuyawa. Sarkin Katsina ya roƙi a ɗana shi, aka amince. Shi da ɗansa Usman na Gwaggo suka shiga ɗamaru, aka tashi da su a jirgin aka ta jujjuyawa. Mutanen sarki kuwa suna ƙasa suna ta addu'a Allah ya sauko da su lafiya. A ranar 15 ga Yuli, sarki da tawagarsa suka sallama da birnin London, suka yi wa Jidda tsinke. A tashar Liverpool suka shiga jirgin ruwa ya ratsa ta Bahar Rum, suka shiga Port Said da ke Masar, suka bi ta makurɗin nan na Suez Canal, suka wuce dutsen Ɗuri Sinina har suka ga wurin da aka hallakar da Fir'auna. Ranar 29 ga watan Yuli suka isa Jidda. A nan sarkin Jidda ya tare su da askarawa, aka yi musu faretin ban girma, sannan ya kai su masauki. Bayan da aka natsa kuma sai ga Sharifin Makka Hussein ya zo ya ɗauke su zuwa fadarsa da ke Jidda. A wannan lokacin fa zuriyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama su ne ke mulkin birnin Makka da kewaye, don haka ake kiran sarkin Makka da sunan Sharifin Makka. A Jidda ne suka kai ziyara kabarin Nana Hawwa'u, matar Annabi Adamu. Daga nan suka miƙa zuwa Makka, wasu a motoci, wasu kuma a raƙuma. Aka sauke su kusa da harami. Sarkin Katsina a kan bene, mutanensa kuma a ɗakunan ƙasa. A nan Muɗawwif ya kai su, suka yi umara. Aka ci gaba da zaman ibada, sarki na ganawa da rukunin jama'a daban-daban har zuwa ranar fita aikin hajji. Suka yi tsayuwar Arfa, suka kwana Muzdalifa, sannan suka je ziyarar masallacin Annabi Adamu alaihi salam. Suka hau raƙuma zuwa Mina. Bayan sun sauka, suka yi jifa, suka yi aski, suka cire ihrami, suka yanka ragunan hadaya. Washe gari suka je masallacin Haifi Mina wurin wani dutse mai alamar takin kafar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bayan ƙare jifa ne masassara ta kama Alhaji Muhammadu Turaki, aka azo shi bisa jaki zuwa masaukinsu da ke Mina, da isha ya cika. Da safe aka rufe shi kusa da masallacin Haifi Mina. Daga nan sarki ya sallama da Sharif Hussaini da niyyar komawa Jidda sannan ya je Madina ziyara. Amma lokacin da suka isa Jidda, sai mafi yawan tawagar suka kamu da rashin lafiya, don haka aka fasa zuwa Madina. Turawa suka sa su cikin jirgin ruwa sai Ɗuri Sinina, sai Suez. Daga nan suka hau jirgin ƙasa zuwa Port Said. A nan suka kwana 11 kafin su samu jirgin ruwa mai tafiya birnin London domin ci gaba da kashe kwarkwatar idanu. Ranar 2 ga Nuwamba suka tashi daga London zuwa Liverpool, suka shiga jirgin ruwa tare da Resident na Katsina Mr. Matthews. Bayan kwana 12 a ruwa suka isa Sekondi, wato tashar jiragen ruwa ta Gold Coast. A nan sarkin zangon Kumashi ya tarbe su, da yake asalinsa Bakatsine ne, har ya ba sarki ɗansa Muhammadu dan ya zo ya ga gida. Daga nan sai Ankara, sai Lagos. Suka shiga jirgin ƙasa zuwa Kano. Sarki ya tafi Bompai, ya gaida Rasdan, ya yi godiya, sannan ya shiga cikin birni wurin Sarki Usman. Jama'ar Kano suka fito suka yi reras gefen hanya suna yi wa baƙin Ingila baƙin Makka barka da zuwa.
Sannan sarki da masu taronsa suka tashi sai Katsina. Yana isa sai bariki, ya gaishe da mataimakin gwamnan Najeriya mai kula da lardunan Arewa Mr. Palmer da Resident na Katsina Mr. Lindsay. Daga nan sai birni, sarki ya sauka a gidansa ranar 22 ga watan Nuwamba. Gari aka ɗau murna kamar watan sallah ya tsaya. Samari suka yi kwanaki suna wasa iri-iri, ba bacci, bambaɗawa kuma suna ta kirari, kai ka fara zuwa Makka Dikko, kai ka fara zuwa Ingila. Da aka ƙare maraba, sarki ya kawo tsarabar kayan wasa ya rarraba 'yan makarantar boko ta Provincial School da ke Katsina. Daga batun sarkin da ya je Ingila yawon buɗe ido kuma sai wanda ya je neman haƙƙinsa. A ranar 11 ga watan Yuli, mai shari'a Right Honorable Viscount Haldane na kwamitin shari'ar sarkin Ingila ya yanke hukunci cewa Oluwa na Legas, Chief Amodu Tijjani, shi ne ya mallaki filayen da gwamnatin mulkin mallakar Najeriya ta karɓe a Apapa. Don haka ya cancanci a biya shi cikakkiyar diyya. Asalin dai rikicin ya faro ne a shekarar 1913, lokacin da gwamnatin ta ƙwace yankin Apapa ta raba Turawan kamfani, sai kuma gwamnati ta raba hakiman da ƙasar ke ƙarƙashin ikonsu 'yan kuɗin da ba su taka kara sun karya ba. Chief Amodu Tijjani ya ce shi bai amince ba, don haka ya garzaya kotu, aka yi ta shari'a har zuwa kotun ƙolin Najeriya. Ita kotun ƙolin sai ta ce Chief Amodu Tijjani yana da haƙƙi a matsayinsa na hakimi da ke kula da yankin, ba wai haƙƙin mallaka ba. Wannan ta sa ya ƙundige kuɗinsa, ya ɗauki lauyansa, suka ɗaukaka ƙara zuwa majalisar sarkin Ingila da ke London. Da zai tafi London sai ya ɗauki ɗan gwagwarmaya Herbert Macaulay ya zama masa tafinta, magatakarda kuma jami'in hulɗa da jama'a. Wannan nasara da Oluwa na Lagos ya samu kan gwamnatin mulkin mallakar Najeriya ta ƙara haskaka Herbert Macaulay a birnin Lagos, domin talakawa gani suke ba wai ƙarfin hujja ce ta sa aka yi nasarar ba, sai dai iya sanin ƙulle-ƙulle ta Herbert Macaulay. Lokacin da suka koma Lagos, fiye da mutane 10,000 ne suka yi dafifi a tashar jirgin ruwa domin maraba da su. Haka aka raka su har gida ana kaɗe-kaɗe da bushe-bushe. Daga nasarar ɗaya daga cikin hakiman Lagos a shari'ar da ya shigar a London, sai kuma mu dawo arewacin Najeriya domin jin yadda aka fara take-taken tuɓe sarkin musulmi daga sarautarsa. A ranar 26 ga Oktoba ne muƙaddashin Resident na Sokoto HSW Edwards ya zargi sarkin musulmi Muhammadu Mai Turare da laifin zalunci da cin hanci da rashawa. A takardar da ya aike wa mataimakin gwamna mai kula da lardunan Arewa WF Gawas, Mr. Edwards ya ce sarkin ya yi amfani da sakacin Resident na Sokoto GW Webster yana cin karensa babu babbaka. Don haka ya nemi izini a ba shi damar ya tuɓe sarkin musulmi Muhammadu Mai Turare. Ku biyo mu cikin shirin Najeriya 1922 domin jin matakin da gwamnati za ta ɗauka. Daga kitimurmurar sarauta sai kuma batun na gwamna ga rawa ga yaƙi. A cikin watan Disamba ne, duba da ƙoƙarin da rundunar sojin Najeriya ta yi a yaƙin duniya na farko a Kamaru da yankin da Jamus ke mulka a gabashin Afirka, aka ba su tutarsu da takensu na musamman. Gwamna Clifford, wanda shine babban hafsan hafsoshin sojin Najeriya, shine ya miƙa tutoci ga kowane rukuni na rundunar. Tutar dai koriya ce, sannan takensu da Larabci shine Nasrun Minallah, wato nasara daga Allah take shi kaɗai. Sannan a jikin tutar aka rubuta sunan yaƙe-yaƙen da suka ɗau girma a cikinsu, wato Ashanti 1873-74 da Ashanti 1900. Da haka shekara 1921 ta zo ƙarshe a Najeriya. Idan muka shiga 1922 za ku ji yadda aka buɗe makarantar sakandaren gwamnati ta farko a lardunan arewacin Najeriya. To yaya? Waɗanne abubuwa ne suka fi burge ku game da Najeriya a shekarar 1921? Waɗanne ne kuke son mu yi muku cikakken bidiyo a kai? Waɗanne muhimman abubuwa ne kuma suka faru a shekarar da kuka so ku ji amma ba mu kawo muku su ba? Ku rubuta mana a comment section.
Babba ƙasa Najeriya.
A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya kammala, ni da na gabatar, Maude Rabi Gwadabe, ke cewa ku kasance da Tarihi TV A YouTube da Facebook da TikTok a mako mai zuwa domin jin muhimman abubuwan da suka faru a Najeriya a shekarar 1922.